Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum masu mu rahmatullahi wa barakatuh. Basi na gaba da muke so mu shine kyautata zato. Kyautata zato wani abu ne muhimmi sosai a cikin al'umma, kuma lalle yana da muhimmanci sosai mu san cewa kyautata zato babu wani abu wanda yake shi muhimmanci. Munar zato da wasu wasi wannan mummunan abu ne. Kyautata zato ga Allah, duk abin da Allah ya maka kace alhamdulillah, kada ka damu. Ba za ka ji daɗin imani ba, ba za ka ɗanɗani daɗin imani ba har sai ka san cewa duk abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, duk abin da ya same ka mummuna daga Allah ne, kuma Allah ka sanya wakili a cikin mummunan da kyakkyawan ya warware maka, kyakkyawa ya ƙara maka, ka gode masa ta hanyar ayyukan alheri da shi. Idan dukiya ce ka ba da ita sadaka, kyauta, zakka, humsi. Idan ilimi ne ka ba da shi, ka kiyaye amana, ka zama mai hankali, ka zama mai tunani mai ka al'umma ci gaba da sauransu. Saboda haka gari mai daɗi 'ya'yan itaciyarsa yana fitowa ne da izinin ubangijinsa. Idan ka kyauta zato, akwai wasu mutane da mummunan zato suke, komai suka gani mummunan zato suke bashi, komai suka gani mummunan fassara. Ba a san irin wannan mutane. Ana san mutane wanda yake komai suka gani su ba shi kyakkyawar fassara. Komai idan ya ga dan uwansa ya wani abu ya ce wala Allah yana da mafita, wala Allah alheri ne. Ba na man cewa kwanaki abin takaici a Afghanistan wata mata magana ce kawai, magana ce ta alheri, magana ce wacce take ba tana nufin rusa addini ba. Kawai wani sai ya ce wai tana nufin addini ta zaga. Yana ce addini ta zaga tun da mutane suna da ƙarancin hankali, yawanci shaye-shaye da koken sun riga sun gama da kwakwalen yawancin mutanen wajen. Kawai na ta zage addini, maimakon a ce me ta ce ya ta kawai shikenan, sai aka rufe mata duka har aka kashe ta shikenan. Very simple. Wannan irin rashin hankalin yana faruwa a Najeriya, da an ce barawa barawa sai a buge shi, ana buge shi sai a kashe shi, haka shikenan. Wannan yana da mummunan abu sosai. Wannan yana na ƙarancin hankalin al'umma. Al'umma mai hankali ita ce komai aka faru za ta ce me ya faru, tsaya, me ya faru, ka ce mishi barawo, me ya faru, me ya satan maka, ya aka yi satan maka, ya me maka. Wannan shine magana. Mun taɓa da misali na abin takaici na wani mutum da ya je kemis wanda yake neman magani, babu su, ana sauri za a sa mata. A Lagos ya faru. Yi sallah mai kemis, ashe mai kemis yana sama, ya ɗau maganin da sauri zai shiga motar sai maza ya je asibiti ya kai a sa mata maganin ya dawo. Wato kaman kusan abu ya yi kama da inhaler, za ta mutum ba sa ba da sauri. Shi kuma wannan yana sakkowa daga abin da yana ganin fitar mutumin sai ya ringa barawo da ƙarfi, barawo ya biyo da gudu. Shi wannan ya shiga mota ya tsaya yana ganin yana da gaskiya, kawai su kuma mutane suna su suka haushi da duka, nan take aka kashe shi. Ga magani a hannunsa, ga talfon yana magana, ana kayo sauri fa babu ka tana cikin hali maza ka kawo maganin. Ana ji da ƙarshe bayan an kashe shi aka ji ana waya ana gaya masa haka. Abin takeici. So da haka wannan ƙarancin hankali ya yi yawa. Nisa daga ubangijin ya yi wa al'umma mara hankali yawa. Nisa daga Ubangiji da hankali da tunani da ilimi ya yi yawa ga al'umma da take da wannan hali. Komai ka ji farko shine tunani, komai ka gani farko tunani, lura tuku. Komai ka ji ba zai ba kawai da ka ji rediyo an faɗi magana shikenan sai ka kowa ya yi magana, sa hankali, sa tunani. Allah ya maka hankali, kada ka mai da kanka wawa. Shi yasa ma lokacin da aka ce wani ya zagi manzon rahama sallallahu alaihi wa ban tsaya na ji menene, ban yanke hukunci ba sai na ji menene kilif din da yake cewa. Sai tabbas ya yi rashin kunya, matuƙar rashin kunya, ba ƙaramin rashin kunya ba, ba ƙaramin wulakanci ba gaskiya ga abin da yake cewa. Saboda manzon Allah ba sa'ansa ba ne, ba sa'an babansa ba ne, ba sa'an wani halitta ba ne a cikin halittu. Za ka gaya mishi magana da ka ga dama akan wasu mutane wanda suke ko ƙurarsa ba su isa su hango ba, ko tafinsa ba su isa su hango ba. Abin takaici. Mai ruhil qudus kake ka ɗauko wani daga cikin duniyar samuwa wanda yake yana daga cikin wata marhala daga marhalolin samuwa, wanda za ka iya kaiwa ka samu kamala haka wuce shi, kai ma ka ɗauko shi ka fifita shi a kan shi, kana wulaƙanta wanda yake yana da ruhul qudus, wanda yake in za ka shekara biliyan ba za ka iya kai duniyar da yake ba saboda baka da halitta. Rago in zai shekara miliyan ba zai iya zama mutum ba. Exactly kamar za ka shiga miliyan ba za ka samu wilaya mutlaka ta manzon Allah ba, zai yi ba har abada. So da haka shi jinsi ne daban, kai jinsi ne daban, kamar yadda kai jinsi ne daban, tumaki jinsi ne daban. To wannan irin jahilai wawaye abin da suka sa Wannan kenan. Saboda haka kyautar zato ga mutane shine asasi. Shi yasa ma ake son wasu rayan suna nuna cewa duk yadda kake zaton Allah haka zaka same shi. Idan ka yi zaton Allah rahimu ne zaka same shi, Rahman ne zaka same shi. Idan kai zaton Allah shadidul iqab ne, shadidul hisab ne, shadidul mihal ne, shadidul batsh rabbika la shadid ne, zul batsh ne, zul quwwatul matin ne, irin wannan to zaka samu Ubangiji haka. Ka'ida ce. Ubangiji na cewa ni ina gun inda bawa na yake zato nan. Shi yasa ake son ku zato. Shi yasa aka ce ayi mummun, ayi kyakkyawan zato ga mu'mini da'iman. Idan ka ga mutum, misali za ga wani malami ya wuce da wata mata suna hira, matan nan ba ta dan kwali da dan suke ɗinta, kai mishi kyakkyawan zato, kai mishi kyakkyawan zato. Saboda haka kada kai mishi mummunan zato. Wasu wani abun ma ba ma makaruhi ne, amma sai su ringa mummunan zato, sai su ringa mummunan zato, su ringa wani babban mutum ya gaisa da wata mata ya yi aikin makaruhi, amma inda wani ya ɗauki abun kai ka ce wato ya aikata babbar kaba'ira. Nan makaruhi ma ba shi da kyau. Shi yasa idan za ka gaisa da wata mata a musulunci sai ka sa kyalle ko kana da safa, sannan ba za ka matse hannunta ba. Yawa, amma mu al'adar Bahaushe babu wannan gaskiya. Ko da da safa ne ka gaisa da mace za ga abin nan fasikanci ne babba, haka mutane suke gani. Addini yana ganin karhanci ba harmanci. To ala ayi halin abubuwan da yake karahiya ne, amma sai gashi shi wanda yake zagin wancan mutum ya gaisa da mace, an kama shi da macen dumu dumu, shi zina ma yake. Kana sukan wanda ya yi karahiya, kai kuma kana abin nan. Ka kyautata mishi to ka ce ba maki idan bai haka ba yana ganin wulakanci ne ya mata, ba maki za ta ga cewa addininsa ya wulaƙanta ta, ba maki za ta ga cewa shi wulaƙanta ba ta, ba maki wanda yake ba maki wannan ne zai sa ma iya mata wani bayani daga baya cewa a wajen makaruhi ne gaisa da mace hannu da hannu, amma da nisa kin gani kaza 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 irin wannan, ba maki iya mata bayani daga baya irin wannan, wanda a lokacin ba za su fahimce shi ba, duniya ba za ta fahimce shi ba. Mamaki ka ba shi wata mafita cewa wannan makaruhin da ya bai kamata bai ta yi makaruhin wannan ala ayi hal. Saboda haka kyautar zato ga Allah a wani ruwayan shine a ladan aljanna. Idan mutum na kyautar zato ga Allah zai samu ladan aljanna. Saboda haka kyautar zato ga mutane, idan kana so dan uwanka sai yayi mummuna 100 kafin ka kyautata masa, 70 kafin ka munana mishi zato. Saboda haka idan wani ya wuce da wata mata da suke da wani malami ne ma, kaddara wani malami ne yana tafiya da wannan matar da siket ɗinta ba dan kwali yana magana da ita, kada ka ce ga wani fasikin malami can. A'a, in zai haka so 70 ka bashi uzuri. Wasar da kai me yake mata bayani, shirar da yake yi, tambayoyi da take zuwa na addini, ba maki ta haka ma ya musantar da ita, ba maki ta haka ma ya gane da ita. Da yawa mun ga wannan, da yawa da yawa mun ga hanyar da mu'amala da irin wannan ya sa wasu bayan Allah suka ganar da su gaskiya. Da yawa abokan sun ba mu labarin irin wannan. Da yawa ya yi mu'amala da mace ba ta da hijabi, ba ta sa komai, ba ta sa ma dan kwali, amma a hankali a hankali yana ma hira da ita, yana hira da ita. Wani ma gidanta yake zuwa suna hira, wani ma gidansu take zuwa suna hira har ya samar da ita. Na'am, keɓewa ta kasance an kulle ƙofa ko wani abu, wannan bai halatta ba. Dama akwai abin da bai halatta ba. A koma batun abin nan ɗinmu, zamantakewar iyali, rayuwar ma'aurata, a ji wannan babu mun faɗaɗa shi sosai. So da haka muhimmi nan shine muna na zato ba shi da tunani. Mummunan, idan mummunan zato ya samu mutum da komai, to alama ce ta cewa ya samu ciwo a zuciyarsa, ya samu ciwo a kwakwalwarsa, yana buƙatar a samu abin ɗinsa. Kur'ani mai girma ya zo mana da haramcin wannan. Wazanantum zanna sau su wa kuntum qauman bura. Ka gani abin nan, alaihim الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ويعذب المنافقين والمنافقات المشكات. Munan su sifa ce ta munafikai, sifa ce ta mushrikai, wanda suke da alamar muni, wanda suke da hali na muni. Allah ya fushi da su, ya tsine musu albarka, wal iyaz billah, ya ta da musu jahannama, kai tir da makoma. Amma muminai fa, aha, su da'iman suna kyautata zato ne. Haramun ne muna zato ga mutum kowane iri ne, Ko da ba mumini ba ne, kowane irin mutum ne, haramun ne munana masa zato. So da haka yana da muhimmanci mu sani cewa muna zato idan yayi tsanani sai ya zama waswasi, har ma ya safi ibadar mutum. Muna zato yakan zama munan abu, da'iman yana munana mutane su da'iman, kai har ya zama masa cuta, har ya zama masa waswasi. Saboda idan muna zato yayi yawa sai shaiɗan ya aure shi, sai ya zama matar shaiɗan, wal iyaz billah, sai shaiɗan ya ringa kwana da shi. Wannan shine hatsarin mummunan zato, wannan shine hadarin kaiwa ga waswasi. Wanda ya kai matakin waswasi to shaiɗan ya zama matar shaiɗan, wal iyaz billah. Shaiɗan zai ringa tarawa da shi kowane dare, wal iyaz billah. Wannan irin mummunan abu ne. Da haka mutumin da ya zama matar shaiɗan, wal iyaz billah, Allah ya tsare mu ya kiyashe mu da waswasi da munana zato ga mutane wanda yake har ya tsanani har ya kai matakin waswasi. Idan ya kai matakin waswasi har ma ya zamanto ya shiga sallarsa, har ya shiga ibadarsa, har ya shiga komai. Da matarsa ta fita sai munana masa zato, da ɗansa ya fita sai munana zato, da ya ga wani abu sai munana, shikenan ya zama kamar mahaukaci. Shi yasa idan mutum ya kai ga wannan hali sai ya nemi dawowa hayyacinsa ta hanyar zuwa wajen malamai a nemi shi nasiha, yawan karanta Qur'ani, yawan sallah, yawan addu'a, yawan ambaton Ubangiji, yalwata tunaninsa, ƙaryata ganinsa, ƙaryata jinsa, ta yadda duk abin da ya gani sai ya ce wa ƙaryansa, ganinsa ƙarya kake yi. Ya allazina, ya tana faɗin Ubangiji, ya allazina amanu ijtanibu kathiran min az-zann inna ba'd adh-dhanni ithmun. Wani zaton zunubi ne, wato ba dukkan zaton zunubi ba ne, amma shashin zaton zunubi ne, sai dai shashe da ma'anar muhimmala ce, wannan kulliya ce muhimmala, kamar yadda yake mantik cewa adatan zato zunubi ne. Idan mutum ya mummunan zato 100, 95 zuwa 98 zai zama zunubi ya samu, wal iyaz billah. Da ke zai mummunan zato ya dace, kullum mummunan zato. Shi yasa ma Imam Ali wali halifan manzon Allah sallallahu alaihi wa da ya umarni a riko da addini da gare su su 12, yana cewa babu imani tare da munan da zato. A gani kowane mutum yana karɓa daga gare shi. Imam Ali ga abin da yake cewa babu imani tare da munan zato. Umar bin Khattab yana cewa da wani mutum da yake karɓar magana Imam Ali, wannan shine waliyina kuma waliyinka, kuma duk wanda wannan ba waliyin shi ba ne ba mumini ba ne. So da haka hatta da Abubakar, Umar da Usman da sauran halifofi, idan abu ya gajiya suna koma wajen Ali domin su karɓa. Shi yasa suke cewa lola Ali la halakna, ba da alif da mun halaka. Saboda haka wannan yana nuna wannan halifan manzon Allah da ya wajibi a karɓa addini daga gare shi, wanda hatta da manyan sahabbai dukansu da gare su karɓa, yana cewa wanda yake da mummunan zato ba shi da imani. Allah yana cewa wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azimuna. Zato kana tsammanin ƙarami ne, alhali a wajen Ubangiji mummuna ne. Wanda ya kyautata wa mutane zato zai samu soyayya, wanda ya munana musu tofa zai sami ƙiyayya da su. Babu adalci ga wanda yake munana mutane zato. Mafi sharri, mai yawan sharri baya kyautata wani mutum zato. Shi yasa duk inda aka ce akwai tuhuma, ka ce wa idan ka ƙarya kake. Idan ka ji kai mummunan zato, ka ce kunnen ka ƙarya kake. Idan ka taba kai mummunan zato, ka ce wa hannunka ƙarya kake. Idan ka ɗanɗana kai mummunan zato, ka ce wa harshenka ƙarya kake. Duk abin da ka abin nan ka ce masa ƙarya kake. Saboda haka wannan yana da muhimmanci sosai mu sani munan innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahisha fil ladina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirah. Wa'inda suke son alfasha da bala'i yaɗu cikin muminai suna da azaba mai tsanani, azaba mai girma a ranar lahira. Allah ya kiyashe mu da mummunan zato da raurawar hankali da tunani. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci in Allah ya kai mu za mu ci gaba, sai an jima.